Inna, inna, inna.
Lafiya? Yaya wannan lafiya wannan kira haka?
Inna, inna, 'yan sanda fa sun kama ma.
Suka kama shi?
Sun kama shi.
Yaushe?
Yanzu fa aka gaya min kuma inda su ɗan kawu suke aiki fa ana aka kama shi.
Kana nufin da sanin ɗan kawo aka kama shi?
Kwarai inna, da saninsa tunda a wajen da yake aiki a nan aka kama shi.
Ba ai ban ga ta zama ba, zama bai kama ni ba.
To inna, ni ma bari in canja kayana kawai mu.
Gurin ka da zo.
To sai an zo ina.
Yanzu na da rahin mutunci baya fin naka. Ka kamo shi ka zo karɓe shi.
A to ina, so what? Kawo mun din na kama bai kar ki manta mama. Sai da ne rantsuwa da ƙasata da taken ƙasata fa, sai da ne rantsuwa da taken ƙasata to serve my country with my strength, eh? To be glory and honest. To be glory and honest na ce. Fasara abin na ce zan bauta ƙasata da gaskiya da riƙon amana. A cikin duk ɗan ƙasan nan ya san wannan taken. Zan yi wa ƙasata aiki da jinin jikina kuma zan zama mai gaskiya da riƙon amana. To be glory and honest. To serve my country with my strength.
Dokar banza dokar wofi, za ka sa a kama mahaifinka ka zo ka rufe shi a cikin nan. Kana neman mutunci a kanka?
Taki ya ci na mutum mutane, taki ya ci, saboda haka shi sa ka kulle shi. Da a ce ya shawara ni ma da takin nan ma bai siya ba, saboda sai an biya mutane.
To kai ka biya a cikin aljihun ka ba mahaifinka ba ne ba?
Ba wai ba da kuɗin ba ne yanzu, albashi ne yanzu ba a biya albashi ba. Ku bar shi daga nan kamar zuwa daga nan kamar sati 2 ko 3 za a biya albashi. In an biya albashi in Allah da zan sani da kana ma in kawo shi gida in mota ta. Ba wani abu, gaskiya ce wannan, ba wani abu nan ba ne.
Haba yaya, haba yaya. Yanzu yaya dan Allah dan Annabi da girmanka da matsayinka yanzu yaya kana gani yanzu yaya a je a kamo baba? Eh? Haba yaya. Yanzu yaya ko da a dan cikin albashinka yaya yanzu ba za ka iya cirewa ba ka ciro a fito da baba.
Ba ni da ko titi sai an biya albashi. Haba.
La ilaha illallah.
Tuwo ne a idan ka.
Iya yanzu ka duba baba ce fa take kuka a duba dai ka gani. Har yaushe za a waye? Eh?
Aiki ne.
Kin ga baba ya mu yanzu koma gida.
Ke kuma.
Mu koma gida. Zan je in sai da a so a yi abin nan a samu.
Shi nan an biya sai mai maka.
Tunda kai ba za ka.
Eh, in an biya sai mai maka. Sai mai maka.
Malam lafiya? Lafiya malam. Malam lafiya, kai ta damun kanka malam.
Ai da na san yaron nan ko da na san haka zai yi a rayuwa. Allah da tina cikin ki wata 3 zan sa ki yi ɗan iska a huta. Me amfanin sa?
To malam sai haƙuri, ya za mu yi tun da mun riga an haife shi. Sai haƙuri, duk abin da ya yi wa kansa.
To an in ban da Allah sa yanzu shi kan nasa ya ji ya sai farautin sa ya je ya karɓo ni kenan fa da har yanzu kenan ina can fa kulle musamman musamman nake.
Allah ya sa mun haifa.
A kana ji?
Ina jin.
Na yi wa kaina wani alkawari. Albashi na na bana sai na je na samu an mun farfesun kashi.
Farfesun kashi. Alaikum salam.
Alaikum salam. Sannu ko?
Me ke tafe da ki? Tunda kika gama ana ai mu ne in caca nan wurin. Ki faɗa abin da ke tafe da ki.
Ka sani ko Musa yan bol ne mu ɗora ma akai?
Ƙarar mijina na kawo.
Ye?
Ƙarar mijinki. Ina ba. Ƙarar mijinki. Kawo. To dalilin me?
Kuma daga faɗa da miji da mata sai ki taho police station.
Dalilin me kin kawo ƙarar mijinki ya aka yi?
Mun yi faɗa da shi, ya zage ni, ya ce min mutunci, ni kuma na ga gaskiya ba zan iya jurewa ba, shi yasa na kawo.
Kun yi faɗa da shi.
Amma ke dai ba ki da mutunci.
Ki miki mutunci.
Auren soyayya kuka yi koko auren rashin mutunci? Ko ba ki gan shi ba ne lokacin da zaki aure shi? Dan faɗa da dan faɗa kaɗan sai ki ce kin kawo kayansa police station.
Yanzu ƙara na kawo a ci mai mutunci.
A'a, ai ni ban ce wani abu ba, amma dai auren
Wai waye oga ne?
Ah, to kuma wa yake tambaye ta ya aka yi?
Waye sama da wani? Ya ba za ka rinka mun biyayya ba?
Ni fa na fara mata sababi ta ajiye masu nauyi. Ka bar da in fara dafiya sannan ci gaba.
Ɗazu fa da aka ce aka kawo.
Ɗebe kuɗinki, ɗebe kuɗinki mun fara so.
Ai ka sani ba aikin kuɗi muke a nan gurin.
A kina ji hajiya? Abin da nake so da ke, wanne kalar rashin mutunci kike so a yi wa mijinki?
Da nake so a yi masa, so nake a yi mai dan banzan duka. A ci mutunci a wulaƙanta shi. Ni da kuke gani na? Kuɗi ba matsala na ba ne. Ko nawa ne zan kashe har za a ci mai zarafi.
Mu kuma in dai za ki jire, wallahi za mu yi masa tsirara mu bari sai ranar Juma'a mu biyo ta kasuwar kura a ƙare mai kallo.
Ai ta yi bayani. Dama abin da ni ma zan tambaye ki, kina so a kawo shi ya zama abin kwatance kamar signboard, ko kuma kina so a kawo shi a baro ko a kura a rukurkuce?
A hajiya, ina zuwa, ina zuwa.
An gama.
Hajiya, mu fa nan ne za ki ajiye mana alwadudu, ma'ana samuwa, mu ji ta zurura a aljihunmu. Kowaye kika ce a kamo shi za a kamo shi.
Bari mata shi ko? Ko gana ciki zagayo kawai ƙara sauran. Zagayo bai wa Allah. Zagayo ƙofar an kame.
A kai ta ciki.
Yau.
Ya gaya masa da abin da ya kamata.
Wanka.
Easy.
Sa.
Zai bi muku haƙƙinku.
Mijinta
Ku yi haƙuri, Allah na nan.
ne ya ci mata mutunci, ya kamata ki zo a ci mai mutunci.
Ka amma dai wani miji naki akwai matsiyaci.
Sa.
Eh, easy, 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 easy. Abin yana bani mamaki wallahi tallahi. Okay. Amma dan ƙara jin abin dalla dalla. Wannan zaki yi miki.
Kawai dan mun dan samu saɓani da shi. Kawai sai ya kama zagina ta uwa ta uba. Shi yasa na kawo ƙararsa a ci mai mutunci gaskiya dan ba zan haƙura ba.
Shi da yake dabba ne shi, shi da yake mahaukaci ne shi, dan ƙwaya ne shi kawai zagi ba zagi gurin ku. Sha sha sha. Ha? Ah, ina tabbatar miki, kin gane ku daga yau a mafarki, an farki aka ce zagi ke ba make ba. Kawarki in aka ce kuma zaginta, wallahi a mafarki ba zai kuma zaginta ba, domin zan sa a bashi mamaki. Ina tabbatar miki da kin gane ko tunda Allah ya sa kika zo nan gurin, ina tabbatar miki.
Kawai buri na a ci masa mutunci.
An gama cin mutuncinsa, an gama cin mutuncinsa, an gama cin mutuncinsa, kake damu, kake damu. Ai kin zo da komai, kin zo da komai. A ina za mu same shi yanzu mun tashi neman sa?
Idan kuka je kasuwa, a bakin kasuwa sai ku tambaya Garba City.
Shi Alhaji Garba Sidi abokinsa ne? Abokin sana'a ne, abokin shi Alhaji Garba Sidi? To ina tabbatar miki in muka je ba mu samu mai gidanki ba, shi Alhaji Garba Sidi zan sa yara su yi masa mugun duka yanda in ya zo zai ga alamar cewar in ya zo nan shi ma ba zai kwashe lafiya ba. Kake damu. An gama. A nan akwai magana. A abin da za a yi, ya za ki ke samun lambar ki a nan? Samun lambar ki a wayata, ya zan samu lambar ki?
Namba ta kuma?
Eh, abin da ya sa nake son samu lambar ki, saboda nan gaba idan mijinki ya miki laifi, to ba sai kin sha wahalar ma zuwa nan ba. Daga gida za ki bugo min ki gaya min abin da ke, ni kuma zan sa 'yan sanda su. Muna da, kin san SWAT? Da ake nuna America, SWAT, 'yan sanda na SWAT.
Na gani.
Kwanan nan gwamnatin ta ware wasu mutane a cikin 'yan sanda, ta yi musu training irin na SWAT. To zan tura SWAT mota shida ta je ta kawo shi. Da ya miki laifi ki kawai ki bugo min. Shi sa nake son sami lambar, eh, lambar yau.
Ba damuwa.
To madalla, to madalla, madalla. Wannan ba matsala, ba matsala.
Shikenan.
To madalla, to madalla, okay, bari zan buɗe miki ƙofa.
Na barka lafiya.
Bari zan buɗe miki ƙofa. To madalla, madalla. Bismillah, bismillah, bismillah. Ba kuma yarinya, ai ni ba shi
Ga aiki.
ya wallahi na shi aiki. In dai ni ne tunda kin kamo za ki kai ga ki aiki. In kai miki aiki.
Ayyare iye Allah gidigo, ayyare iye Allah gidigo, Allah gidigo, Allah gidigo babu dodo.
Inda gurgu ya ka aure na, to da gurgu ya ka auren ki, sai ya yi tuwo in ce masa ya ɗauki sanda. In ya ɗauka in ya aure, in bai ɗauka ba a bakin aurensa kenan. Eh, warashi ne a daidaita. Ko ga kina. Oh, Allah da iko. Ginin nan kamar yau aka fara shi. Komi da kuɗi, komi da kuɗi, saurin gamawa ne da shi. Oh, ga kina. Allah da iko. Ya daidaita, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa tun da la ilaha illallah. Kuma sai an mun ƙari abin da bana so kenan a rayuwata ta tafiye tafiye. Wallahi abin da zai haɗa mu da kai kenan.
Kan zaka sauka saukar Allah. Ko sai na ga ka haɗa kuma na zaka sauka.
Kai ka san shi.
Sauka.
Kai ni fa idan jaraba kake so, wallahi ka tara ka samu da yawa.
Kai ka san wasifar sauka ka ban kuɗi na.
Jarababbe, jarababban banza, jarababban wo. Tun ɗazu nake ce maka na so na zo. Yo menene? Kuɗin ka kan ai dole in baka. Jarababbe ɗan iya yi. A haka zaka ƙare ai. Bashi. Ba za ka ban canjin nawa ba. Ai da mun tsiya ka gada. Allah ya haɗa ka da ƴan Karota. Tsinanne kawai. Inna lillahi.
Kuma na yi alƙawarin sai na ƙaddamar maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To me a ciki? Ni ma idan su fankan fankan bata kilishi, ni ma idan so nake na kiban nan, zan je in siyo ƙwaya a kemis in sha, ni ma in zama ƙato. Me kuma? Me zai ban tsoro?
Ni kake gaya haka?
Haka Hausawa suka ce. Me kuma abin tsoro a ciki?
Kai! Na yi lazi ƙaddamar ma zan yi mara mutunci.
Me kuma na zaro wuka babbar sallah bata ƙara so ba? Dan girman Allah to kai haƙuri, idan na ma laifi, na rantse maka da girman Allah ni kaɗai ce a wajen uwata ta haifa. Dan Allah kai haƙuri.
Da kaga na zaro wuƙa, saboda kaga wuƙa kake gaya magana cikin tattausan maka harshe, da ba rashin kunya zaka min ba?
Na rantse da Allah idan dai haka ne kai haƙuri. Wallahi Allah gaba in na sake, wallahi ba zan sake ba.
Kawai ka zaɓi wurin da zan yanke inda ba ka so a cikin ka.
Jikina, a jikina kuma ina ne bana so dan Allah. Ni yanzu aka ce na samu tawaya, wa zai neme ni, wa zai gani?
Za ka bani wurin da zan yanka ko ba za ka bani ba?
A bari in duba.
A kana ji?
Eh.
Shi wannan yaro wanda ya saci buhun dusa ta Obala Tantabara. To an yi maganin shi.
To amma ka san ka aro kuɗin kanta ka je ka ci farfashin kashi. Sun kashi. Ka aro kuɗin kanta. Ya ake ciki da kuɗin?
Ai tsakanin ni da kai ne, ko? Kai!
Da Allah ne.
Wani irin wulaƙanci ne wannan?
Ku asuwa ga yatsiya wajen ogana su.
To me kake nufi da mu?
Kai ka mana rashin kunya ba.
Mu nan fa kai ina zuwa, ina zuwa, kyalin da shi tukuna.
Rashin kunya ga yatsiya har na iri da oga nake harka ba ni ba.
Saboda tsabar wulaƙanci nan fa hukuma ce ka zo wajen ma'aikata baka ce da mu komai ba ka zo ka wuce.
Gafara san kai a ma'aikatan ma da kiki ne kai ga yatsiya har na iri.
Kai!
Kyale shi. Kaga wannan dan banzan fuskar kamar matsale da biya wuta wallahi tallahi.
An dama aka kakkarya shi. Har yanzu kamar wannan muna tare da uniform ɗin nan yanzu yana gaya mana irin wannan maganar banza.
Dan
Mama, a ce an kashe Habu, duk wannan aika-aikar da na yi, ina ko ina a cikin garin nan ko ƙasan nan, mama ba za ki tura a nemo ni ba, sai da na dawo nake samun labarin an zalunce ku an kashe Habu.
Kai haƙuri Salisu. Lokacin da abin nan ya faru ba ma cikin hayyacinmu. Duk mun da mauta wallahi duk ba ma cikin hayyacinmu. Baka zo min a raina ba. Ai da kai zan fara kira. To in duka yayi yawa ne na ka ake karewa.
Yanzu abin da nake so in tabbatar, akwai wasu hujjoji ƙwarara da za su tabbatar da cewar wannan ɗan sandan shi ya kashe Habu?
Ai an riga an tabbatar ma shi ya kashe shi. Wannan azzalumin dan sanda a lokacin da yake dukan shi ina gurin ba irin roƙon da ban mishi ba. Allah annabi ya nuna mana cewa mu dan mu ba mu da shi ne. Ya kama wannan yaro ya wulaƙanta shi har yake dukansa ya kashe shi. Su wayanda suka kai karan Habu dama can masu kuɗi ne. Ka ji dalilin abin da ya faru.
Zan ji kuma zan shigar da shi ƙara ga hukumar kare hakkin bil'adama. Sai na tabbatar da cewar an hukunta shi, don yanzu a ƙasar nan mulkin adalci ake yi, an daina mulkin zalunci. Zan yi iya bakin ƙoƙarina na ganin cewar mun ƙwatarwa kanmu haƙƙi akan wannan al'amura.
Alhamdulillah. Allah ya ba da sa'a.
Shi kuma Habu Allah ya ji kansa.
Amin Salisu.
Allah ya masa rahama.
Amin, na gode.
Zan koma.
Na gode Salisu. Allah ya ba da sa'a. Na gode. Allah saka da.
Ka tashi mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Ya ka cika tashi ne wannan lokacin da Allah me yake faruwa?
Mijina ne ya dawo.
Kika ce kwana uku zai.
Haka ya faɗa min kafin ya tafi. Amma kuma yanzu gashi har ya fito daga mota kuma na tabbatar yanzu zai shigo. To na shiga uku na lalace. Yanzu ya kake ganin zan yi ɗan kawo?
Ina kayana?
Ga su can.
God, ki je ki tare shi a falo. Kar ki bari ya shigo nan. Kin gani? Kar ki damu.
In fita in tarbe shi to kai ta ina zaka fita kenan?
Ka kwantar da hankalinki ba. Kawai ki je ki tare shi. Ni na sa abin da shi ne. A ba da Allah. Allah tuba. Mu kuma a gurin mu lilo da aka gayyaci ma abin ta ce alhamdulillah bare wannan al'amari.
Oyoyo. Habibi sannu da zuwa.
Sahibata.
Sannu da zuwa.
A gari a gida.
Lafiya lau.
Sai kika ganni kwatsam unexpected.
Yanzu da ma nake son na tambaye kai da kace za ka yi kwana 3 a can, me da kai kuma yanzu?
Wallahi wasu takardu ne ake neman su a gurin aiki. Shine na manta su kuma na zo na ɗauke su yanzu.
To amma banda abin ka sahibi na, maimakon ka turo wani ya zo ya ɗaukan maka ko kuma ka kira ni a waya ni in duba takardun in kawo maka, kuma sai ka wahalar da kanka ka dawo?
Ai ba dan saboda takardun ba ma, ko dan saboda ke ai na dawo. Kin san yadda nake ƙaunar ki a cikin zuciyata.
Ai na san ba da san ranka ba ne, kai ma laluran aiki ne yasa kake tafiya ka bani. Ba matsala, yanzu ka je ka zauna, bara in shiga da jakan ciki. In yaso sai in kawo maka abinci.
Ya kai.
Ya shigo kuma yana nan zaune a falo.
Kan
Yanzu ya za a yi ka fito?
wato kina bani mamaki. Na gaya miki wannan fitina an gama an wuce gurin. Wannan tun na riga na gama maganin irin wannan abubuwan. Ta irin wannan matsalar ne na san inda zan hau kanta. Na hau wannan tana an wuce gurin. Mu irin wannan abubuwan tun mun riga mun san ba mu fara wannan harkar ba sai da muka yi sorting out. Muka yi dudduba ne da yanda za mu yi maganin irin wannan. Ki je ki zauna. In na fito kin kamar nan kamar ba ki san da ba. Kin ji na gaya miki. Kawai je kike zauna kawai da Allah. Kai. See you, see you, see you next. See you next. See you next.
Din din.
Muktar, ashe dama abin da kake aikatawa kenan a doron ƙasa? To yau Allah ya tona asirinka.
Wallahi tallahi ban san wanda ya shigo mu da wannan harkar cikin gidana ba. Ba na harkar miyagun ƙwayoyi. Sai dai in wannan ya ɗauko sai ya shigo mu.
Wannan shine tramol. Kayan dilan tramol ne. Sauran kuma in an jima zan maka bayanin su dalla dalla.
Allah bai. Dan Allah ka tsaya mu sasanta. Dan Allah ka tsaya mu yi magana.
Iya kake so a yi?
Ga wannan. Ya haƙuri.
What? Kama ka da daman ƙwayoyi. Kuma very much unfortunate. Ka ɗauki dunkulan kuɗi ka miƙa wanda wannan da kake gani ina presenting ɗinka a kotu, sai alkalai kamar guda 1000 sun yi aiki a kanka, sun yi shari'a a kanka.
A kai ka cikin al'umma annabi a yi ma zikidar sojoji su zo su yi ma kata-kata da harbi.
An kai daɗe, su kenan a jikina. Wallahi su kenan mun suka rage min a jikina.
Dan Allah yallaɓai. Yallaɓai. Dan Allah ka yi haƙuri, ka karɓa ka tafi haka ne.
A ka yi sa'a mataka. Saboda haka ke son ka zaɓi mace ta gari. Magana ta kawai sai ta sa zuciyata na watsar da wacce magana. Amma ki jawo mijinki kunne. Wannan abun ya zama first and last. Idan muka sake kama shi a cikin wannan irin business, lalle za mu ci mar mutunci.
In Allah ya duniya da manzo ma ba zai sake ba yallaɓai.
Ba matsala.
Mun gode fa.
Ki ma saki. Kama saki. Ka san yadda ake wa kare fidiya? Ai, ai, ke a yanke masa to wallahi, wallahi haka tsakiyar bariki za mu kai ka. Sojoji su taru a kanka su yi maka fidiya. Wallahi. Wannan me wani me yake faruwa ne ni da wannan abun ne ni na mamakin wannan. Ah, mama, take care. I told you.
Na gode ranka daɗe.
Be careful.
Na gode ranka daɗe.
Madam, don't worry.
Ranka ya daɗe. Ba komai ranka daɗe, mun gode.
Because of you, na ƙyale shi.
Ba komai ranka daɗe, mun gode. Mun gode yallaɓai.
Don't worry.
Allah ya tsare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban san yadda aka shigo mun da waɗannan mugayen ƙwayoyin cikin gidana ba.
To, wataƙila abokanan aikinka ne masu baƙin ciki da kai waɗanda ba sa son su ga ci gabanka. Kila su ne suka haɗa hakan saboda a kore ka a wurin aiki. Ni dai yanzu shawara ɗaya zan baka. Kai gaggawan ɗaukan wannan abun ka je ka jefar da shi kafin wani ma'aikacin ya ƙara shigowa ya zo ya gani. Kila shi ya maka da mutunci.
Yanzu kuwa. Yanzu nan kuwa.
Hello. Sanin ku ne. Na gaji lafiya lau. Madalla.
Mu ne muka zo an san belin wannan bawan Allah da matar shi ta kawo shi ƙara.
Wanda muka kulle ko? Eh to ai tunda aka kawo shi dole sai an zauna an zuba magana an gane ina abin ya shiga. Ta kawo shi ita take da yancin ta zo a fitar da shi ko kuma a bashi a kulle. Saboda kawai ta zo muka san ba shi da inda za mu zauna shi a gurin saboda in kuma na da laifi direct state CID za mu kai shi.
Direct zuwa CID. Haba yallaɓai, me yayi? Da ka sa in sa shi da matarsa dan ta fi shi kuɗi ta kashi ƙara police sai a ce za ka yi state CID. Yallaɓai.
A hold it. Who are you by the way? Who are you by the way? Waye kai a nauzan Najeriya, waye ubanka? Har da zaka dubi idan ɗan sanda ka nuna koya masa aiki. Ƙarya kake, kai baka isa ka nuna ma aiki ba. Tun 1849 na fara aiki, tun daga vigilant. Daga vigilant na fara aiki. Na shiga har ɗan sanda kurtu. Yau gashi ina duba dan ubanka. Sannan ka ce mun wai ni zaka duba, ka ce mun wai har nan state CID za mu kai shi. In ta gagara har majalisar ɗinkin duniya za mu wuce da shi, mu kai shi a caje shi.
Za abin da za a yi.
Yes.
Ni da ni kake magana, menene abin?
Wannan ma na matsala. Ko kusan da ake yi. Kusan da za a wannan rubutun to inda na statement ne wannan.
Na siyan takarda ne.
Na sayan takarda ba wani abun nan. Ba biro ba takarda ba kullum ba za ka samu san taran da naka da police station ba takarda ba biro. Saboda ka kai wannan kai ka ga dan uwanka kiyaye ɗakin ɗan sanda. Ba na mantawa a 1987 zuwa na Ingila na farko, wani ɗan uwansa ya taɓa yin laifi a Ingila, shi ya jawo aka harbe shi. Sai shi ya kai dam.
Hello.
Na ga ka saki wannan ɗan renin hankalin mijin nawa.
A'a, ai na ga ya sanu da ni. Shi sa na ba da belin nasa, na ga ya karya. Na kusan yanzu ya shiga taitayinsa, ba zai sake miki wani abu na rashin mutunci.
Ai ni da na so ne in bashi ku bashi a wurin ku sai ya ɗan yi kwana 3 ko sati ma haka. Ku ɗan bashi wahala sosai.
Hajiya, mutumin nan ya fa biyu a hannunmu. Ya dahu, billahi ya dahu sosai. A kullum faɗin na ga dama sai na kwakwaɗa mata fi. Kullum dan ran nan ma da neman sanin duka ka sashi.
Shikenan. Na ga alama. Eh, na ga alaman hakan. Amma dai ka sani duk sanda ya sake min wani abu irin haka, wala zan dawo da shi.
Ina ma na ga miki ko hararki kallon banza in yi miki, buga min waya, zan saka ti su zo su tattaka shi su kawo min shi nan in kulle shi.
Shikenan, na gode.
Haba, haba, ai ba komai, ba komai. Ya batun haɗuwar tamu?
Ce kana can ne mu haɗu?
A yanzu na ofis. Amma nan da awa 1 na sani insha Allah, ko minti 45 zan tafi can.
To shikenan, idan ka ƙarasa ka kira ni.
A'a, ba komai, ba komai, ba matsala. Kawai kin gani, eh, na gode. Bye bye bye.
Hansatu waye? Haba hajiya. Yanzu peace billahi irin wulakancin da kike mun dan kin gaba ni da shi kuma shi kenan.
To koma wani irin hali na saka ka, kai ka jawo kanka. Muna zaman zaman mu ka kama ɗauko maganar aure. Saboda haka ka sani ko menene zan iya maka akan maganar auren nan da ka ɗauka. Kuma bari ka ji in gaya maka. Wannan kaɗan ka gani. Ina da tatattun shirkan da zan iya maka wanda zan iya wulaƙanta ka.
Ikon Allah.
A cikin gidan nan fa muna zaune. Ni nake fitar da kuɗi a cefane a gidan nan idan baka da kuɗi. Amma duk da haka kinkimo magana aure kake.
Shi ne kika kai ni wajen 'yan sanda suka tuburbuɗa ni, suka yi min ɗan kundugurin uban duka. Ki duba inda bayana da aguduna nan gaba ɗaya ba sa amfanuwa kwata-kwata da kai na ƙaraso gida. 'Yan sanda ke kai ni police station. Haba Hafsat, sabida me? Kamar ba aure da muka yi na saurayi da budurwa ba? Ni fa ki tabbata ni fa mijinki ne. Haba Hafsat, wai. Haba ɗan sanda irin dukan wahalar da na sha. Haba Hafsatu, neman aure wa hauka ne?
Neman aure.
ASP ɗan kawu.
Ina zuwa dan Allah zan kira ki.
A a a a. Tauraruwa mai wutsiya. Ganin ki ba alheri ba.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
Yaya ina shirin fita kuma kana shirin shigo.
Duk ɗan barikin da ya ga ya shiga uku bai biyayya da tsarin kuma.
Allah.
Wallahi ranka ya daɗe.
Ya kai.
Kai ranka ya daɗe akwai batu. Na rantsi da Allah yau da alheri nake tafi.
Me yake faruwa?
Sabuwa muka yi zan kaɗe diyar yarinya a kwalinta.
Eh?
Na rantsi ma da Allah.
Abin da ke so in ce ko ba su wani ba ne.
Ni ina yau da tsohon hannu. Allah ya wadare na. Allah ya wadare na lalacewa ta riske ni kenan. Sabuwa ce fil a ledarta.
Madalla.
Ta ƙi jin magana iyaye ta taho muka haɗu da ita nace to wannan wajen siyan labari ne.
To mu za mu mata faɗa, mu nuna mata abin da ya dace, eh, ta hau ta farki, mu nuna mata yadda ake bin hanya. Ka daga ka da kai?
Yau
Lalle wannan kan zan baka ke. Kyawun kamshu.
na shiga uku na ji daɗi Allah ya sa in mutu ran Juma'a ya labai ka mutu ran Lahadi.
A a da ya kashe wani juma'a gaba ɗaya.
To ranka ya daɗe abin da nake so da kai.
Wanda ba sani ba. Da wanda ya mutu ran juma'a, da wanda ya mutu ran Asabar ko Lahadi ko Litinin ko Talata. Da dai wurin Allah. In Allah ya dama sai maka gafara duk lokacin da ka mutu. Abin da kake so in ce ko ba su wani ba ne.
Ni ina yau da tsohon hannu. Allah ya wadare na. Allah ya wadare na lalacewa ta riske ni kenan.
Zo mu je a rage maka.
Ah, ina ni ina shiga motar ka ranka ya daɗe.
Eh.
Ina ni ina shiga motar ka. Na shiga uku kallon samari na su ganni ka kashe mun kasuwa. Gwaran hau a daidaita suna da saba.
Je ka ga nan fitowa je ko je ka.
Ah.
Kai. Sun ne sun.
Albishirinki, na rantse miki da gonar ubana na je na samu yallaɓai.
Goro. Dan Allah.
Wallahi mun tsikare magana da shi.
To me ya ce?
Na gaya mai, na zayyane mai sura ki gaba ɗaya. Ya ce wallahi kin mai irin hannunsa ne.
To, dan Allah.
Yanzu matsala ta da ku ɗaya 'yan mata. Mutum ya muku dare ko kuma ku mai rana.
A haba ne.
Ah, yau kuka saba? Abun kunya ya kuka saba shi? To na san ta inda na bi na ɗora ki. Kuma ni na san ta inda zan bi in sauke ki. Wallahi.
Ai haka ba za ta taɓa faruwa da tsakanina da kai ba ɗan Isulle.
Wallahi.
Na san kayi min mutunci. Ba zan taɓa manta da kai.
Ah, yo gayyar soɗi, ni har akwai wani sanyin murya da zaki mun? Idan kun zo dama haka kuke cewa, wallahi kaza da kaza ku yi ta dukar da kai, amma kwana ɗaya biyu dan Isuhulla idan ya ɗaga waya ma ya kira ku. Wallahi dan Isuhulla ina Abuja, ina Germany, ina ina ina.
A haba dai, ai ni ba irin su bace, mutum baya min halacci na zo ne masa mutunci.
Me ban sani. Allah ce abokiyar arziki ce ke. To abin da nake so da ke shine, da muka gama magana da shi dama sai ce in gaya miki idan mun gama da ke ki je GRA can guest house ɗinsa ki je ki same shi.
Amma na yi farin ciki, na ja daɗin haɗuwa da kai. Ni dai kawai ina so ka riƙe min amana. Ka san ban san kowa a harkar nan ba.
Ai ku ne gilli ba ku riƙe amana kadandarin bariki, amma mu dama ai yan amana ne ai.
A haba, to haka ba zai taɓa faruwa ba.
Daman kasuwa zan wuce, kasuwa zan wuce da na ganki na tsaya.
Gaskiya ka yi min mutunci, insha Allah.
Kai, a tune. Kai, wato gaskiya wannan ta burge. Yanda wallahi. Amma kin ga ba wani abu. Kwana nan zan canja miki babbar wannan zan canja miki.
Kai, amma da na ji daɗi sosai.
Aba ne. A tani kin ga faɗin gidan nan fa kaf. Duk faɗin gidan nan ke kaɗai ce yanzu a cikin gidan nan zaki ci gaba da wadaƙarki, ki ci gaba da felenki, ba mai takura miki.
Dan Allah.
Allah.
Kai, amma na ji daɗi sosai.
Allah ya
Allah, ni dai kawai abin da nake so da kai, dan Allah ka riƙe min amana. Ka ga ba wanda na sani a harkar nan. Sai kai kaɗai.
A tani kenan. To gurin ga miki. Aiki na ɗan sanda akan wannan abin da kika faɗa, amana ku? Amana ita ce ake ɗorawa akan saman ɗan sanda. Idan za ki lura a hulanmu ba kurki guda biyu da giwa na jibgar amana ne.
Ina gani, ina gani.
Duk mutumin da ya ci amana dama yanzu zan nan zaka ji duka.
Gaskiya na ji daɗin haɗuwa da kai sosai.
A kai.
Sai dai kawai na ce Allah ya bar mu tare.
Ki da bakin ki kuli kawai zaki mamaki. Zaki ci arziki ki bar shi a makofansa. Yanzu abin da za a yi, bari in je in nan shirya ta ofis. Ina da wani kes amma ɗan ƙarami ne kes ɗin, zan je in gama da shi a raba shi sai in dawo mu ci gaba da hira mu.
Okay, to a da, okay, a da.
Sai na dawo. Kafin dawo sun ki mana girki ko?
Okay, a da lafiya, Allah ya kiyaye.
To madalla. Yawo.
Iye, samun guri goge hammata da biredi.
To, ɗan Isulla, kai ne war haka haka da tsakiyar rana? Lafiya?
Ba dole ki ganni ba. Gurin oga na zo in karɓi nawa kasan. Yau na ga kwana nawa.
Haba ɗan Isuhulla, duka duka kwana na nawa da zuwa gidan nan da za ka fara min bil ɗin kuɗi? Na ga ban daɗe da zuwa ba.
Ke, dakata ki ji. Ba za ki mai da ɗan iska ba. Ire-iren ku na rene su sun fa irga. Yau kwanan ki nawa? Ba dole ki fara yaga min nawa kasan ba.
Wallahi ba abin da ya bani.
Na shiga uku.
Yanzu dai da zai fita na tambaye shi sai ya ce min in yi haƙuri sai ya dawo.
Auren sunna ma ake ba da kuɗin cefa ne bare zaman dadiro? Wata ran zai lakaɗa miki duka ya ƙara miki wuta kuma a gaban ki ya kawo wata inda ya ba rikici.
To ɗan Isuhulla, me kake so in ce masa?
Idan ya zo zayyane mai zaki. Ki wanke shi sosai. Bukatunki ki zayyano ki faɗa tsoron kike?
Haba, tsoron lafiya kuma.
Babban banza ne, girman banza ne.
Kar ka samu damuwa, in ya dawo zan mai magana.
A, yomi a cikin ido ban da ruwa, idan mutumin arziki ne ya je ya zauna a gida mana, zai zo ya kama gida yana da mata sannan ki ɗaga mai kafa.
Akwa. Ina ne? Ina wanda ya suka shiga ne? Ai shi mene?
Hello Atine, ina kika tafi ne? Na zo na zagaya ko ina cikin gidan nan ban ganki ba. Ina kike, kina ina ne da Allah?
Gani a bakin titi ina jiran mota zan koma garin.
Tunda ban gane kina jiran mota zaki koma garin ku ba. Me yake nufi da wannan magana da Allah?
Shi ne dai abin da na faɗa maka. Abin da ya kawo ni na riga na gama, shi yasa zan koma gida.
A'a ba Atine, yanzu kin kyauta. Duk irin soyayya da muka yi da ki, duk irin soyayya da muka ɗiba da ki, kuma amma za ki bar nan kun ba ki dan nuna min cewa a'a za ki tafi ba. In wani abu ne ma ni zai fa zan yi miki. Ni fa zan yi auren ki. Sak zan yi auren ki ne ba wani.
Ka yi haƙuri da irin maganar da zan faɗa maka. Shi ne babban kuskure da na yi ban sanar maka ba. Amma yanzu in kana buƙata sai na faɗa maka.
Wallahi na shirya Atine. Bari masoyiya ta dale. Haba dale.
Shekara ta 3 ina ɗauke da cutar ƙanjamau. Sakamakon wani mugun saurayina da na mu'amala da shi ya goga min. Shi ya sa na ƙudiri niyyar sai na ɗau fansa a kan mutane 10.
Atine, wani Allah mai kinfin da wannan magana Atine, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi ne dan Allah Atine mai kike nufi da wannan magana ne?
Yanzu mutum 7 na shafa wannan muguwar cutar. Mutum 5 na kashe. Na shida yana gadon asibiti, shi ma nan ba da daɗewa ba na san zai cika. Kai ma yanzu na san kana ɗauke da wannan muguwar cutar.
Atine dan Allah dan Annabi taimaka min ki mai kamar yadda muka saba wasa kice mafarki ne. Kice ma ba Allah ce ne wasa ne dan Allah. In ji an sa the end fin din ya kare. In ji the end. Da Allah da Allah. Da Allah ne.
Oga ASP, taimako ɗaya zan iya maka saboda na san cutar tana riga kashe maza kafin mata. Ka alƙawari duk sanda na ji rasuwarka zan kawo sadakan likafani a yi maka sutura da shi.
Aje Adile. Ah ma Allah ne miki albarka daidai gwargwado. Ke da wannan saurayi Allah Ubangiji ne muku albarka daidai. Wayo.
Na gaya ma.
Ofisa ina
Na ga san jiya da na tashi da na fusata ban zo mai ko ina ba sai a gaban masu abinci.
Ai kai ofisa cin abincin naka ma ni mamaki yake. Zuba abincin da kake zuba kake amma ga cikin nan naka yake daga. Yes sir.
Yes sir.
Morning sir. Good morning sir.
Idi.
Lafiya? Ko akwai ragowar take ne? Ka daɗe.
An gaya ma ina shan giya ne dan uwarka.
Izi.
An gaya ma ina shan
Izi, a ina nufin lemo da na gajiya ka ɗiba ko.
Sai ya ɗauka hari aka kawo.
Na kwana me ku ga me ku sauna ciki ba kuma ku fito
Sa ka yi baki ne manya manya suna nan suna jiran ka tun ɗazu.
A DPO ne da area command tun da safe suke cikin nan suna jira.
Allah.
Dade a zaune.
Ya yi sun daɗe.
Karni wani. Wannan karni wani.
Wasa!
Ne ga ji wannan abokina wani ya tafi da nan abin nan. Gangare. Ya ga mun cewa bi suke office office. Suna ƙara mana girma.
Ai sa Allah sa tare da
Kwanan nan daga wannan.
Ranka daɗe, ko nake ka mun alƙawari ana sauke maka rigar ka sai ka ɗora.
To wannan ne ke tura ba gwamnati ne ke tura ba ko wannan ne ke tura ba. Ai duka shi za sa maka. Karatunka da aikinka shi zai ja ka sama abin nan. Ah!
Yes.
Har ni da abin nan nabi. Na sa wannan na canza rigar nan. Na sa wannan.
Bindiga kenan.
Adina!
Sai bindiga.
Ana gashi nan gashi nan.
Wasa!
Idi.
To lafiya sa. Suna nan suna jira sa.
Akwai wani mai sai da kaya a nan bakin kasuwar Yakwa.
Na gani.
Ina tsoron
Za a taka.
Da mugun duka. Ga miki.
Ai duka ka ne ranka daɗe.
Oh Allah.
Eh.
Oh Allah.
Lafiya. Kaga idan in dai aka bani wannan rigar, in dai aka bani wannan rigar, na yi alƙawarin ba inda za ka ƙara zuwa kasuwa kana kan kanta.
Osa. Osa.
Yanzu ASP, lokacin da ya kamata ka zo aiki kenan. Yanzu ƙarfe nawa? Ka duba agogon ka gani ƙarfe nawa yanzu.
Wallahi wato yalla mana abin da aka sai aka samu. To yau wajen kwana 3 kenan basir ne yake damuna. Shekaran jiya ya fara fito mun haka zandandan tsawon sai yayi tsawon hannu na haka. To kuma ni shekaran na samu shekaran jiya tsawon na sai ɗan ragu zuwa haka. Kaji abin da yake hana ni fitowa aiki da.
Kai, mu ba nan ci ta kama ba, an gobar ki.
Masha Allah, ranka na samu ƙarin girma da ranka.
Ka samu ƙarin girma daga ɗan sandan da bai san darajar aikinsa ba zuwa ga ɗan sandan da aka kora.
Allah, dan Allah, dan annabi, ku yi haƙuri. Wallahi ina da iyali, dan Allah, dan ku yi haƙuri, dan Allah, Allah.
Yanzu za mu yi maka bayanin abin da yake faruwa. Sakamakon ƙorafe-ƙorafe da mutane suke kawo a kanka, hukumar 'yan sanda ta kafa kwamiti a kanka saboda ƙorafe-ƙorafen da ake a kanka na zalunci da almundahana da kuma ciwo jama'a mutunci da kake da ciwon cin hanci.
Eh, wallahi ranka daɗe, Allah duk da halin yan sa ido ne. Makiya na adama wanda suke ba sa san ganin ina wannan aiki, shi sai kawai suke zo suka ga muku haka. Ƙarya suke wallahi.
Kaga kai kar ka ɗauke mu ƙananan yara wanda ba mu san abin da muke. Saboda muka yi bincike a kanka fa, muka gane komai sannan aka yi maka wannan. Kana nufin za mu yi maka abu haka ne?
Sakamakon wannan abun, duk kayanmu da yake wajenka wanda ba naka ba za ka dawo mana da su, an kuma kore ka daga aiki. Irin wayannan 'yan sandan su suke jawo duk wani ɗan sanda zagi.
Barista.
Mama.
Salisu.
Ina wuni?
Na gajiya.
An wuni lafiya?
Kun yi ni lafiya?
Ya gida?
Gida da godiya.
Ya garin haƙuri?
Lafiya galau.
Masha Allah.
Sannu fa.
Mama, abin da ya sa na tura a kirawo ki ba wani abu ba ne. Face in tabbatar miki da cewar mun yi nasara a ƙarar da muka shigar.
Alhamdulillah.
Wallahi na tsaya na yi rubuce-rubuce da abubuwa da suka kamata sosai akan cewar na karɓawa ɗan uwana Habu hakkinsa. Kuma a halin yanzu wannan azzalumin ɗan sandan an kore shi daga aiki. Sakamakon tadda shi da aka yi da almundahana yana amfani da kujerarsa.
Ka bari dan Allah. Kai alhamdulillah. Ai ko ya ci mu yi wa Allah godiya. Mu ƙara. Kai.
Wallahi.
To barista, mun gode da ƙoƙarin da kuka yi.
Babu ko.
Kaga yanzu su ma sauran 'yan sandan da suka ga an yi wa wannan bakin azzalumi haka sa shiga taitayin su.
Bi iznillahi.
Ha? Amma wannan abu shikenan, duk wanda ya samu sai ya hada ya gwara, ba babba ba yaro.
To abin da ya kawo ni kenan, kuma abin da na zo shaida miki kenan.
To Allah ya saka muku da alheri.
Na gode.
Gaskiya barista kun yi ƙoƙari. Ku ci gaba da irin wannan halayyar naku saboda za ku ci gaba da taimakawa al'umma.
ASP ɗan kawu. Ɗan kawu.
Dan Allah, dan Allah, ba taimaka min, dan Allah, dan Allah.
Allah ya sauke. Allah baka lafiya.
Eh.
Allah ya sauke.
Eh.
Allah baka lafiya.
Eh. Eh. Ubanka ya yi kashi akan gurin dutse. Ubanka ya yi kashi akan.